Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna kara yi wa Allah godiya wannan ya hada mu wannan rana mai albarka. Sira da amincin Allah ya tabbata zuwa ga fiyayyen talikai Muhammadun Rasulullah. Amincin Allah ya tabbata ga mutan gidan manzan Allah, wa'anda Allah ke faɗi kowane lokaci bisa kansu: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Amincin Allah ya tabbata ga sahabban manzan Allah, wa'anda da su wannan addini ya samu mazauni. Wannan sira da amincin Allah ya tabbata ga tabi'ai, ga tabi'ut tabi'in, ga shaihannanmu, khasatan Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Wannan sira da amincin ya tabbata ga halifansa Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatil Anam Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Wannan aminci ya tabbata ga halifan nan nasu, shine maulanmu Sheikh Abdullahi Ahmadu Mai Kano Jaddo radiyallahu ta'ala anhu, da halifansa da iyayenmu waɗanda ke da rai, Allah kara musu yawancin rai da lafiya. Wayanda kuma suka bar duniya, iyayenmu, Allah ka ji kansu, Allah ka ramushe su, Allah ka gama su da rahama. Kurakuran da suka yi tsakaninsu da Allah, Allah ya yafe. Wanda suka yi tsakaninsu da mutane, Allah ka ɗauka. Mu man namu ya kai, Allah ka sa mu cika da imani. Ga mu muna cikin watan Ramadan, yau ne farkon Juma'a na wannan wata ta Ramadan. Ramadan mun sani yana da daraja a cikin watanni. Manzon Allah ya yi muna bayani kan watan Ramadan. Annabi ke cewa: "Ramadan shahru ummati." Wannan wata ta Ramadan wata ne na al'umman manzan Allah, wata ne na bautan Allah, wata ne na yawan ba da sadakoki. To amma bawan Allah, kada ka gira in Ramadan ya kai sa'an nan a ta ganin ka cikin masallaci. Masallaci wurin bautan Allah ne. Kowane lokaci ka bari zama ma lokacin Ramadan. Ba Ramadan kawai hake bautan Allah ba, Allah yana nan kowane lokaci. To amma in Ramadan ya kai ka shigo masallaci, sai ma kaman an koro mutane gida ne suke shigo masallaci. Da an gama Ramadan an zo za a yi safu, safu na gaba ma bai cika. To abin ban mamaki, wayannan mutane ina suke zuwa? Bautan Allah bai da lokaci. Lokacin bautan Allah dukkan kowane lokaci, hasatan iyayenmu mata, ku muna gafara. Idan Ramadan ya kai nan kake gani imani ke tashiwa. Tun ba kira sallah ba za ka ga an cika cikin masallaci, iyayenmu mata. To amma da Ramadan ya kare, sallan ma wasu matan ma ba su yi. Isa manzan Allah da ya Isra'i ya je wuta, aka nuna mai cewa mata sun fi yawa a cikin wuta. Isa iyayenmu mata a kula, a yi bautan Allah ba cikin Ramadan kawai ba. Ramadan yana da daraja, Ramadan yana da amfani sosai, saboda manzan Allah ya ce idan watan Ramadan ya saya, ana daure shaitani ne, shaitani bai motsi sai Ramadan ya kare. Wannan wata kuma manzan Allah ya ce farkon goman watan Ramadan, tun farkon goma manzan Allah ya ce awwaluhu rahma, rahman Ubangiji ke sauka tun farkon, wa awsatuhu magfira, goma na biyu yafiya ne na Allah. Dukkan wanda ya ma Allah laifi a cikin goma na biyun, Allah na yafe ma kowa laifinsa. Sannan goma na uku itkun minan nar, wanda Allah ya rubuta sunan shi cewa wane zai shiga wuta, in dai an wayi gari ya samu goman ƙarshe yana bautan Allah, to ana shafe sunan shi cikin waɗanda za su shiga wutan jahannama. Yasa za mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muna amfani, ya kawo muna daraja, ya kawo mana ci gaba a cikin rayuwarmu. Manzan Allah wata rana yana kan mimbari irin haka, sai aka ga manzan Allah ya yi shiru ya ce amin. Ana nan ciki te aka ga ya yi shiru ya ce amin na biyu. Da aka kare sallah, sahabbai suka tambayi manzan Allah, ya Rasulallah, mun ga ka ce amin, amin farkon menene? Manzan Allah ya ce, da nake saye kan mimbari, mala'ika Jibril ya zo ya ce mini, dukkan wani ɗaya a cikin al'ummanka in Ramadan ya kai duka, Allah na da yafe mai dukkan zunubansa baki ɗaya.
Yasa ni ma ina amsa cewa Allah ya yafe mai zunubansa. Har manzan Allah ke cewa in Ramadan ya kai, kifayen da ke cikin teku da rafi a lokacin ba su da aikin da suke yin, tasbihin da suke ma Allah sun bari. Saboda Kur'ani yana cewa wa in min kulli shay'in illa li yusabbihu bihamdi rabbik walakin la tafqahuna tasbihahum. Dukkan komin da kaga a cikin duniya, komi na yi ma Allah zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dabba zaka gani in yayi kara, yayi ihu, abin da ke fito bakin dabban zikirin Allah yake yi. Yasa sai manzan Allah ya ce izan Ramadan ya saya, kifayen da ke cikin ruwa da teku duka ba su da aiki, aikin da suke yi suna ce ma Allah, ya Allah, al'umman manzan Allah waɗanda ke azumi, ina rokanka Allah, laifin da suka yi ma duka Allah ka yafe musu, laifin da za su zo su yi gaba ma Allah ka yafe musu. Wannan albarkar Ramadan kenan. Sannan Ramadan yana da daraja daban-daban. Sai amin na biyu, manzan Allah sai ce musu, abin da yasa na ce amin na biyu, mala'ika Jibrilu ya ce mini abin ban mamaki a cikin al'umman manzan Allah, a ce an waye gari Ramadan ya zo ya kare, a samu bawan Allah da Allah bai yafe mai zunubin shi ba, kiyama ma ya shiga wuta. Manzan Allah ya ce amin da nan yana da ban mamaki ne, saboda a ce Ramadan ya zo, in ka samu kanka cikin watan Ramadan kamar yadda muke da rai a watan Ramadanin ga, Ramadanin da muka yin da ya wuce, tsakanin shi da wannan laifin da muka yi tsakaninmu da Allah duka, banda bautan turu, banda shirkil akbar da shirkil asgar, dukkan laifin da ka yi duka tsakaninka da Allah duka Allah ya yafe ma. Imamu Muslim shi ya rawaito wannan hadisi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa aljum'atu ila aljuma'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Ramadan zuwa Ramadana, juma'a zuwa juma'a, in dai ba kai kaba'ir ba, laifi kamar yadda na ce shirkil akbar wa shirkil asgar, laifin da ke tsakaninka da Allah, Allah ya yafe ma. Isa al'umman manzan Allah, lokacin bautan Allah kenan. Mu kiyaye gulma a cikin wannan wata, mu kiyaye fade-fade a cikin wannan wata, mu kiyaye dukkan wani abu na tashin hankali. Wannan wata an fi son ana yawan karatun Alkur'ani a cikin. Abin da ya sa Alkur'ani da kansa ke ce muna shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan wata an ka saukar da Alkur'ani, watan na da 27 aka saukar da Alkur'ani. Yasa wannan wata ke da albarka, albarka da amfani na Alkur'ani khasatan yana cikin wannan wata. Kada a yi wasa da qiyamul laili, kada a yi wasa da sadakoki. Ka yi ƙoƙarin dare ya kai, ba dole ba ne, ko da raka'a biyu za ka yi, ka karanta kul huwallahu bi rabbil falaq bi rabbin nas, ka yi sallama, ka gama, ka je ka kwanta ma, Allah na karban ibadanka. In dai kana da ƙarfi ne za ka yi ka saya ka raya dare, sai ka ci gaba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duban da abin da sa aka saukar da inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan. Annabi na tashi cikin dare, annabi na nafila har kafafuwan annabi ya kumbura. Matan annabi ta ce, ya Rasulallah, ba kai ne Allah ke ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Ba kai Allah ya ce ya yafe ma laifin da ka yi? Balle ma annabi a rayuwansa annabi bai taba laifi ba, balle kuma gaba in dai ma ka zo ka yi wani laifi ma Allah ya yafe ma, balle annabi ma ba zai yi ma Allah laifi ba ma. Ku ji jawabin da annabi ya ce. Annabi sai ya ce mata, afala akunu abdan shakuran, shin ba zan gode ma Allah kan irin abin da Allah ya yi mini gaba? Yasa yana da kyau in dai kana da ƙarfi irin na manzan Allah, za ka saya ka raya dare. Karshen goman za mu gan ana abin da ake ce ma al'itikaf. Banda i'tikaf, ana sallan dare wanda ake ce ma salatu tahajjud. Shi wannan salatu tahajjud, shi Allah ya tun kawo shi ba cikin Ramadan ba ne. Allah yana cewa cikin Kur'ani, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. A cikin dare tashi kai nafila, wannan nafilan ana kiran shi salatu tahajjud.
Wannan da ake yi kuma na cikin Ramadan yana da kyau, amma limamai su yi ƙoƙari su sauwaka ma mutane. In kana da mata kuma, ka bari matanka ta saya daki, ke da ita ku yi sallah raka'a biyu, ku roki Allah, kun gama ku je ku kwanta, Allah ya fi karban addu'an kuma. Saboda matan da dama in dare ya yi an doki sajjada, an zo wai za a zo Lailatul Qadr, da an zo wurin sallan kwana ake yi har a kare sallan gaba ɗaya. In dai ta saya masa daki, ke da ita ku yi raka'a biyu, ku yi sallama, ku roki Allah, ai ya fi amfani. Limaman kuma in watan Ramadani ya kai, yanzu zaka ga limami ya zama kamar su Sudais. Limami ya gyara muryan shi, ya zo zai da an yi sallah, da bai sallah haka, in yana daki ma bai yi haka, amma da an zo ya yi kabbara haka, yanzu zaka ga kamar ana gyara murya, ana karkace murya. Ko da yake Annabi ya ce, "Man lam yataganna bil Qur'ani falaysa minna." Dukkan wanda in za ka yi karatu, ka yi karatu ya yi daɗi, in baka karatu ya yi daɗi, ba ka cikinmu, wanda ke da murya kenan. Amma baka da murya, yanda Allah ya sauwaka ma, yi sallan daidai, Allah yana karban daidai. A yi hankuri in dare ya kai, limamai a sauwaka ma mutane sallan. Wani nafila aka yi sallan, ai ƙoƙari a sauwaka. Allah ya ce ma Annabi a cikin Alkur'ani, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu." Sai Allah ya ce, "Wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wallahu yukaddiru al-layla wan nahar." Karshe sai Allah ya ce, "Alima an sayakunu minkum marda." A cikin ku wani na nan bai da lafiya, kamar irin babannin mu haka, mukaddara sai sun zo yin sallar Lailatul Qadr. Ka san cikin sallah ƙarshe an kare da su ma, Allah ya kiyaye. Amma an ka yi shi kan sauƙi, kowa zai same shi kan sauƙi, bukatan kowa kuma ya je kan sauƙi. Allah ya tabbatar mana da alheri. Sannan dukkan a Ramadan manzo Allah ya yi muna rukhsa. Menene rukhsa? Wanda ke da mata an sawwake ma. Allah yana ce cikin Qur'ani, "Uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisaikum, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Mai mata, Allah ya sawwaka ma a cikin dare za ka iya ka sadu da matanka. Amma banda wannan, idan bautan Allahnka kake son ka yi ne, wani zai ce an Ramadani ya kai ba zan sadu da matana ba. In dai Ramadani wai saboda bautan Allah kenan, ai saduwa da mace a cikin Ramadani ko dai ba Ramadani, a cikin dare in matanka ne, ba ladan da ya kai wannan abin. Manzo Allah ya ce idan namiji zai sadu da matansa, dukkan annunsan da zai taba ta, kowane gashin da zaka taba duka ana zana ma lada. To kagan ladan zai yi yawa da yawa kenan, lada da yawa ne. In dai matanka ta bukace ka, babu damuwa. In dai bata bukace ka ba, sai a ci gaba da abin da ake yasa. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kula. Ramadana lokacin bautan Allah ne. Ramadana na son alheri, Ramadana na son yafiya. Dukkan wanda ya ma laifi a cikin Ramadan, ka duba ka yafe mai. Wanda kuma ke ma ka san ka taka, kai ma ka yafe mai. Aljanna yana buɗe yanzu haka, an buɗe kofofin aljanna. In Ramadan ya shiga, an buɗe, rahman Allah ke sauka, alheri da yawa kenan. Kada mu yi wasa da sadakoki, mu kiyaye rowa. Rowa bai da alheri. Wani na nan dan talaka ne, budin baki bai da shi, sai ya zo inda ake samu dan a samu a ci. In kai kana da shi, kada ka ɓoye daki, kai kade za ka yi budin bakinka, kai kade ka shiga daki ka je ka yi budin bakinka, ka fito. Ko da biyu uku kake da shi, wanda za ka ba shi ma ya ci, kaga za ka samu lada a wurin Allah. Allah ya taimake mu. Albarkan wannan wata, duka abin da muke nema tsakaninmu da Allah, Allah ya ba mu. Abin da muke gudu na sharri, Allah ya kiyaye. Iyayenmu da ke lahira, Allah ka ji kansu, Allah ka ramushe su, Allah ka gama su da rahma. Kurakuran da suka yi tsakaninsu da Allah, Allah ka yafe. Wannan wata, albarkan da ke cikin, Allah ka ba mu. Albarkan da ke cikin, Allah ka ba mu. Albarka na Lailatul Qadr da ke ciki na ƙarshen goma, Allah ka ba mu. Albarkan goman farko, Allah ka ba mu. Albarkan goma ta tsakiya, Allah ka ba mu. Albarkan goma na ƙarshe, Allah ka ba mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.